يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره، إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan haka, assalamu alaikum. Muna yi wa Allah godiya mai komai mai kowa wanda ya ba mu damar halartar wannan yammaci na wato Alhamis, wanda ya ba mu damar gabatar da ibada ta sallar Maghrib, wadda bayanta ne aka wato kafa wannan karatu da ake yi domin tunatar da junanmu. Muna fata ya zamanto dukkan abin da malam da ya sauka ya faɗa abu ne wanda zai amfane mu, ya jagorance mu zuwa aljanna. Kamar yadda aka sani, kowane sati dai wannan ƙungiya da ke gundumar Rigasa, wadda ke Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, tana ƙoƙarin gabatar da irin waɗannan wa'azoza a dukkan kowane sati. Kamar yadda aka sani, a cikin zagaye ne da ake ne har Allah ya kawo aka zagayo zuwa wannan masallaci. Allah, muna roƙonka ka ba mu damar fassara abin da ya samu a sauƙaƙe da kuma wa'aztuwa da abin da za mu karanta mu yi aiki da shi.
Malami ya sauka, ina ga ya yi wa'azi akan abin da ya shafi ukhuwa. To ni kuma nawa ina ga zan yi magana ne game da abin da ya shafi wato yin da'a ga manya, ko kuma in kirawo shi da ihtiram, girmamawa. Abin da ya sa yau mun tsinci kanmu a wani irin yanayi da aka waye gari aka samu kai wanda da'a da biyayya wallahi ta yi mana karanci a tsakanin, musamman mu al'ummar Ahlus sunna da muke kiran kanmu Ahlus sunna. Wallahi akwai karanci na biyayya, ya yi karanci sosai, kuma kowanne daga cikinmu ya tsaya ya karatun ta natsu, wallahi zai gane haka, zai gane haka. Domin ta kai ga waɗansu daga cikin ɗalibanmu, daga cikin mutanenmu, nake son cewa daga cikin mutanenmu mu da muke kirarin cewa a bakinmu akwai maganar sunna, wallahi ta kai ga waɗansu daga cikinmu suna ganin malamansu ma sa'o'insu ne. Waɗansu kuma suna kallon irin wanda za a ce wannan ai sa'an malamin su ne ma ba kowa ba ne, ko da ko a ce shi ya kai shekarun da suka kai daidai na wannan malamin nashi, kuma a farfajiyar ƙoƙarin karatu yake tun da ya taso, a'a, su a wurinsu wannan ba kowa ba ne. To ni ina ganin idan irin wannan rayuwa ce za mu yi, to lallai mun bar ayar Allah kacokan mun aje ta a gefe. Allah madaukakin sarki da kanshi yake cewa atiullaha
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولو الأمر منكم.
Yakfik. Wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Idan addinin musuluncin nan ba ya gano cewa yin taku da ƙafar dama za ta fara takawa ita za ta ba wa damar ƙafar hagu ta biyo ta ba, da hakan ba zai kasance a samu aya da za ta zo ta tabbatar da haka ba. Wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon shi da'a. Kaga a farko wanda ake so a fara yi ma da'a shine Allah madaukakin sarki. Idan kai ma Allah madaukakin sarki biyayya, in biyayya ka ta kai biyayya ga Allah, to ita za ta baka damar ka yi da'a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Idan biyayya ka ga manzonsa ta kai ƙarshe, buƙatar da ake buƙata komai ya samu, ita za ta baka dama ka yi biyayya ga waɗanda suke mabiya manzon, su ne ulul amr. Amma idan ya zamanto cewa an samu togaciya a wajen biyayya ga Allah, to dole a samu togaciya wajen biyayya ga manzon Allah. Wannan shi zai sa a samu togaciya zuwa ga biyayya ga waɗanda suke mai shugabanni na addini. Domin abin da ake nufi a nan wurin ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum, shugabanni kenan na addini. Addinin musulunci ya ce dole a masu biyayya, domin idan baka yi masu biyayya ba, ai baka yi biyayya ga manzon Allah ba. Idan baka yi biyayya ga manzon Allah ba, ka yi biyayya ga da'a ba, ga Allah madaukakin sarki ba. Kenan bayuwa a iya samun uku sai an samu ɗaya. A ce kawai ga ƙirga ta fara daga uku. Ko yanzu matattakala ce da kuke ta wannan matakalar da ake hawa a taka a hau, wallahi in ka ɗauki ƙafar kace za ka ɗora a mataki na uku, mataki na uku ba za ka iya hawa ba. In kuma akwai wanda zai fara je ya gani mu gani za a yi. Step na farko, step na biyu, step na uku. Ka ɗauki ƙafa ka kai step na uku ka ce kana so ka tashi ka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Dole sai ka komo ka fara daga step na ɗaya, ka je step na biyu, ka je step na uku. Wannan ita ce kawai hanya guda ɗaya da ya kamata dukkanmu mu dawo mu fahimta. Idan mun gane wannan, to wallahi addini na musulunci zama mai sauƙi.
Addinin musulunci zai mana mai sauƙi. Ku duba irin ɗa'a da ke kasance tsakanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya yi wa annabinsa wafati, ku duba yadda sahabbai gaba ɗayansu suka ruɗe, dukkan suka ruɗe. Hasali wanda yake shine matsayi na biyu, takobi ya zare, bai yadda cewa ma manzo Allah ya bar duniya ba. Ce wallahi bai yadda ba, kuma duk wanda ya ce annabi ya bar duniya to shi zai fille mai kai. Lokacin sayyidina Abubakar radiyallahu an yana can, amma yana kan hanyar dawowa. Yana zuwa sai ya samu musulmi a cikin wannan rudani, sun ruɗe gaba ɗayansu. Ya fahimci cewa ba lallai manzon Allah ya yi wafati. Lokaci guda ya je rungumi manzon Allah yana sumbatarsa, yana ce mai ma ataibuka hayyan wa ma ataibuka maitan, me yafi ka daɗi lokacin da kake da rai, lokacin da ka mutu ma me yafi ka daɗi? Yana rungume da shi. Wannan yasa dukkan sahabbai hankalinsu ya fara dawowa. Sannan sai ya kawo wannan ayar yake cewa
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Yake cewa wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ai manzo ɗin nan, wannan annabi Muhammad da kuka shiga yanan, ba wani sabon abu ba ne, shi ma kamar yadda sauran annabawa suka shuɗe yake. A fa in mata, yanzu a ce mazala din idan ya mutu, aw qutila, ko kuma aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku juye ba shi kenan ku bar addini. Ai wa man yanqalib falan yadurra Allah shay'a, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Duk mutumin da ya juya baya bayan rasuwar manzon Allah, ya ce shi sam ya bar wannan addini, to ya tabbatar da bai cutar da wannan addini ba. Wannan yasa innaka mayitun wa innahum mayitun. Ya sake karanto masu cewa ai kai an ce dama za ka mutu kuma su ma za su mutu. To sai hankalinsu gaba ɗaya dawo akan fahimtar cewa fa lallai ɗin nan annabi Muhammad ya wafati sallallahu alaihi wasallam. Da su gano cewa ya wafati, tunda dai ga aya ta to kacokan tana wancan annabi na zai rasu, tunda annabawa kafin shi ma sun rasu, shi ma zai rasu. To tunda har ya rasu, to addinin nan dama wa ake muwa? Man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad mada qad mat. Duk wanda yake addini saboda annabi Muhammad, to annabi Muhammad ya bar duniya fa. Wa man kana ya'budu Allah, wa man da yake kuma addini sa dan Allah, fa inna la hayyun mada la yamut. In kana addini dan Allah ne, to Allah fa yana nan da ran shi, kun bai mutuwa. Saboda ka addinin nan gashi har zuwa yau muna tare da shi bayan fa ko manzo da sallallahu alaihi wasallam. Ashe kenan wannan ya nuna mana cewa addini ɗin nan wato addini ne wanda Allah ya yi alƙawalin sai ya tunkarar da shi zuwa har ranar tashi alkiyama, ba zai yanke ba. Akwai gaba da nake so na kai gare ta. Wannan yasa gaba ɗaya sahabbai suka dawo cikin hankalinsu, suka fahimci cewa eh lalle annabi fa ya rasu, tun daga dalilai sun bayyana. Sai na Umar da ya ɗauki takobi da yake ganin duk wanda ya ce annabi ya rasu zai sare mai kai, sai me? Sai ya saki takobin shi. A nan me ake so a gabatar? Shugaba fa ake so a samar, kuma gashi Allah ya bashi hankali fiye da su duka. Wallahi, wallahi, Hausawa suna cewa ta yaro ba ta kyau.
Yaro da me? Ba ta kyau. Kyau ta yaro kyau take ba ta me? Ba ta karko. Ta yaro kyau take ba ta karko. Ka duba Sayyidina Abubakar Siddiq, gaba ɗayan shi shi kaɗai ne, amma dukkan sahabban nan sun ruɗe, shi kaɗai Allah ya ba hankali, ya ba su natsuwa, ya kwantar da hankalinsu gaba ɗaya, suka fahimta, suka gane kai wallahi ba ya muka rasu ba. Amma da ana ganin ba wanda ya za a ce maka ma annabi ya rasu. Su gane ga ayoyi, amma saboda ruɗewarsu dukkan waɗannan ayoyin wallahi sun aje su a gefe. Haka na yau duk mutumin da ya ce ba zai biyayya ga na gaba da shi ba, abin da ya dace ga nan wallahi zai aje a gefe, saboda shi na gaba ne. Aka ce da na gaba ake gane mai zurfin ruwa. Nan madan Sayyidina Abubakar Siddiq ya kwantar da hankalinsu, suka samu natsuwa gaba ɗayansu, hankalinsu ya dawo. Da ya ƙarshe aka zo, to yanzu tunda an samu wannan, sai maganar khalifanci, wane ne zai gaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun ga shi tun daga farko Allah ya nuna musu ga wanda zai mai ya fi kowa hankali a cikinsu, ya fi kowa cancanta da ya mai zo mai magaji ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu duk da haka sai na Abubakar Siddiq bai fito ya ce musu na fi kowa ba, duk da a'a, yana nan yanzu shine yake sauraron ya za a yi. Aka ce za a yi zaɓe, aka je wani can wani gidan ake cire shi, gidan Sa'ad bin Abi Sa'ada, aka je aka taru, ga muhajirin ga Ansarawa. Su Ansarawa suna ganin su suka cancanci a ba su wannan khalifanci, su ko muhajirai sai a'a, ai ba kuka cancanta ba, mu ɗin nan mun riga ku daɗe a musulunci, kuma mun ku fahimtar musuluncin nan, kuma mun fi ku daɗewa tare da manzon Allah. Kawai mu ɗin nan ai mu ya cancanta mu me mu zama wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe sai abin ya raba biyu. Wayansu suka ce su suna da shugabansu ɓangaren Ansarawa, to ku yanzu tunda mu mun zaɓi namu, ku ku je ku zaɓi naku. Su ɓangaren muhajirin ba wanda ya zaɓi, amma Ansarawa already sun riga sun yi zaɓen su, sun ga wanda su wakilta ya zama shine shugaba bayan fa kuma manzo ya zama madadin manzon Allah. Can sai na Umar radiyallahu an ya ga cewa kai, wannan al'amarin fa ya wuce tunani, in ba an yi da gaske ba to suna je suna gani ba abin zai zama wani abu. Wallahi kawai sai ya daga hannun Sayyidina Abubakar Siddiq ya ce shi ya zaɓi waye? Sayyidina Abubakar Siddiq. A'a, shi Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Abubakar, shi Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar Siddiq shine da kanshi ya kama hannuwa sai da Umar ya daga akan cewa ya zaɓe shi da ya zama khalifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai shi da kanshi Sayyidina Umar ya san ga wanda ya fi shi cancanta akan wannan matsayi, sai ce man yasbiquka ala maqamak, waye isa ya wuce ka akan matsayinka? Anta sahibur rasul, kai ne sahabin manzon Allah, abokin manzon Allah wanda duniya kowa ya sani, inda yake cewa me? Iz yaqul li sahibihi.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Barakallahu fik. Mahallu shahid, iz yaqul li sahibihi la tahzan, ko kuma iz huma fil ghar iz yaqul li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana.
Iz huma fil ghar al hira, sani isnaini iz huma fil ghar al hira iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Qur'ani da kanshi ya tabbatar da sabantaka tsakanin Sayyidina Abubakar da waye? Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta sa waye isa ya riga ka akan wannan matsayinka? Magana ta biyu, kasancewar shine wanda aka wakilta, manzon Allah ya wakilta shi da ya jagoranci sallah. Hatta manzon Allah yana baya ya sallaci wannan sallah lokacin da manzon Allah ya samu rashin lahiya. Manzon Allah yana baya yana bin Sayyidina Umar sallah. Waye ya isa wanda manzon Allah ya bi shi sallah ai ya zamanto akwai wanda ya zamanto shine sama da shi? Ai ba wanda ya cancanci wannan matsayi sai kai. Kaga nan me yake nuna wa da'a? Sayyidina Umar an wakilta shi da ya zama shugaba, ya ce ni ban cancanta ba, domin kai da kake wakilta ni kai ne kafi ni cancanta. Ga dalili, ga dalili, ga dalili, ga dalili.
Allahu Akbar.
Kuma ga gani da ya haƙuri ya zamanto cewa ya yadda wannan shine shugaban shi. Bayan fakosa waye ya zamanto khalifan? Shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ashe kenan kaga rashin da'a bai yi ba, biyayya ɗin nan ita ce daidai. Idan kuka yi da'a ga waɗanda suke na gaba da ku, sai su gina ku ga hanyar da ta dace. Bayan fa ku sai ku zamanto kuma mai gurbin su. Wannan shine daidai malam. Amma ba tun suna da rai a fara bata da faɗa da su ba, akwai matsala.
Allahu Akbar.
Akwai matsala. Saboda haka ya kamata mu wannan ƙungiya ta mu ta Izala ya zamanto mu yi wa kanmu karatun ta nutsa tsakani da Allah. Muna da ƙarancin yin da'a ga shugabanninmu. Wallahi kowa ya san wannan, ni na sani, kai ka sani, kowa mu ne ya sani, sai duk wanda ya bi aqidar sunna ya sani, duk wanda yake aqidar sunna ya sani. To ya za mu gyara? Haka za mu tafi? Haka za mu tafi? Addinin nan ba zai tafi ba sai tare da da'a, sai tare da biyayya. Allah ya ba mu damar fahimta haka. Allah ya sa dukkan wanda ya san cewa lalle wannan yana gaba da ni ya girmama shi, saboda shi ma a baya a samu masu girmama shi. Wannan shi ne a taƙaice, saboda lokaci ya riga ya ja, kuma ina ganin ya kamata a ce mu tsaya a haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Allahu Akbar.